Kuna tare da, kuna tare da, kuna tare da Matashiya TV. Matashiya TV. Matashiya TV.
Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai dacinta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare. A cikakkun labarai, farko ga kanunsu. Matatar mai ta Dangote ta sake rage naira 65 a kan kowace lita duba ga gabatowar watan azumin Ramadan. Wasu mayaƙan Boko Haram sun ƙone gidaje da makarantu da shaguna tare da sace kayayyakin amfani a jihar Adamawa. Shugaban sojin saman Najeriya ya ce Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da dare, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran dare. A yau dai muna ta Laraba 27 ga watan Sha'aban shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 26 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanin labaran kuka saurara, yanzu kuwa sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafi tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Matatar mai ta Dangote ta sake rage wato zabtare farashin litar mai yayin da ta mayar da shi naira 825 kowace lita. An rage farashin, wato an rage naira 65 daga cikin naira 890 da ake sayar da kowace lita a baya. Ƙarƙashin sabon farashin za a dinga sayar da kowace litar mai naira 900 wato naira 860 a gidajen mai na MRS da ke jihar Legas. Matakin ya wato da aka ɗauka an yi ne domin sauƙaƙawa 'yan ƙasar duba ga gabatowar watan azumin Ramadan. Haka kuma a gefe guda matakin zai taimakawa gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu wajen cimma muradan da ta saka a gaba a ɓangaren tattalin arziki. Idan ba a manta ba, Dangote ya sanar da cewar zuwa yanzu man fetur ɗin da matatar ke da shi ya fi ƙarfin buƙatar Najeriya. Sannan matatar tasa ta sha gaban matatun mai da dama a duniya. Shugaban sojin saman Najeriya wato Air Marshal Hassan Abubakar ya ce ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS babban naƙasu ne wajen yaƙi da ta'addanci. Shugaban ya ce hakan na iya shafar rundunar tsaron haɗin gwiwa da kuma tsare-tsaren da aka shirya. Sannan ya ƙalubalanci manyan jami'an sojin saman ƙasar tare da kira a gare su da su sake faɗaɗa tunani da amfani da fasahar zamani wajen cimma nasara a abin da ƙasar ke buƙata daga gare su. Ya bayyana haka ne a wajen taron zango na farko wanda ya gana da kwamandojin rundunar. A wata sanarwa da mai magana da yawun sojin saman Olusola Akinboyewa ya fitar, shugaban ya ce akwai illa a sakamakon ficewar ƙasashen Nijar, Mali da Burkina Faso daga ƙungiyar ECOWAS. Sai dai ya buƙaci da a samar da hanyoyin da za a cike giɓin da aka samu. Haka kuma ya buƙace su da su sake sabon tsari na ayyukansu domin samun nasara da aka sanya a gaba. Hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC a Abuja ta tsayar da ranar 21 ga watan Fabrairu domin yin zaɓen ƙananan hukumomi a Abuja. Hukumar ta tsayar da ranar 21 ga watan Fabrairu na shekarar 2026 a matsayin ranar da za a gudanar da zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi guda shida na birnin. A wata sanarwa da hukumar ta fitar yau Laraba ta ce ta yi amfani da sashe na 28(2)(1) cikin baka na dokar hukumar da aka yi wa kwaskwarima a shekarar 2022 domin sanar da ranar zaɓen da wuri. Kuma za a fara zaɓen da ƙarfe 8:30 na safiyar ranar a ko'ina a Abuja. Sannan ta ce iya waɗanda ke da katin zaɓe kuma sunansu ke cikin rijistar hukumar ne kaɗai za su kaɗa ƙuri'a.
Hukumar ta buƙaci al'umma da masu ruwa da tsaki da su bi dukkanin matakai da dokokin da aka tsara domin ganin an gudanar da zaɓen cikin nasara. Masu kallo da sauraro, labaran dare kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar ma dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X duka a Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Dukkaninmu jikinmu na buƙatar kayayyaki masu gina jiki da ƙara lafiya, amma za mu samu kayan gina jikin ne daga man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Ingantaccen man girki na Alrayyan Vegetable Oil wanda aka samar daga ingantattun kayan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam.
Babu shakka akwai sinadarai masu inganta lafiyar jikin ɗan adam a cikinsa.
Mun karɓi shawarwarin likitoci da masana kiwon lafiya da suka dinga ba da shawara akan a dinga amfani da man girki da aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa. Domin kula da lafiyar jikinmu, muka zaɓi amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil saboda ingancinsa da kuma daɗin ɗanɗanonsa a cikin girki. Akwai manja da aka samar daga kwakwar manja da kuma farin mai wanda aka samar daga ingantattun 'ya'yan itatuwa na asali. Akwai mazubin jarka mai ɗaukar lita 5, akwai mazubi mai ɗaukar lita 10, akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Ana samun sa a ko'ina a faɗin Najeriya. Alrayyan Vegetable Oil, man girki da ya dace da ku.
Assalamu alaikum, ina masu sha'awar ɗaukar nauyin karatuttukan addinin Musulunci, to ga dama ta samu. Duba da gabatowar wata mai girma da falala na Ramadan, Matashiya TV na farin cikin sanar da ku cewa ta shirya kawo muku karatuttuka da suka shafi addinin Musulunci don neman lada a gurin Allah. Ƙofa a buɗe take don ɗaukar nauyin karatuttuka kamar haka: Tafsirin karatun Alkur'ani mai girma daga bakin malamai, karatuttukan littattafan addini daga bakin malamai, kiran sallah, addu'o'in barka da shan ruwa, saƙonnin faɗakarwa da dai sauransu. Matashiya TV za ta iya kawo muku tafsiri da karatuttuka daga bakin malamai daban-daban kai tsaye, ko kuma ɗauka a sanya muku a shafukanmu na YouTube, Facebook, TikTok, Instagram da sauran dukkan shafukan sada zumunta. Ga masu son ɗaukar nauyin shirye-shiryen, maza ku garzayo ofishin Matashiya TV da ke namba 1 ba France Road da ke kan titin zuwa Sabon Gari a Kano. Ko kuma ku tuntuɓi lambobin waya kamar haka: 07060859911 ko kuma 08096399266.
A cikin salo na bazata, kamfanin NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri. Ba mafarki kuke ba, da gaske ne kamfanin aiki yake tukuru domin farfado da ɓangaren a Najeriya yadda za a fitar da 'yan ƙasar daga fargaba akan karanci da wahalar man fetur a ƙasa. A ranar Litinin 30 ga watan Disamba shekarar 2024, kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL ya kaddamar tare da sake buɗe matatar mai ta Warri da aka kammala aikin gyaranta ta hanyar zamanantar da ita. An kammala aikin gyaranta da kuma inganta ta da kayan aiki na zamani da za ta fara aikin tace gangar gurɓataccen mai 125,000 a kowace rana. Gagarumar nasara kenan. A halin yanzu, matatar mai ta Warri a kullum za ta dinga aikin samar da lita 4,900,000 na man fetur da kuma man dizal lita 2,900,000, yayin da za ta dinga aikin samar da kalanzir lita 1,900,000 a kowace rana. Tabbas, shugaban kamfanin mai mai zaman kansa na Najeriya NNPCL Malam Mele Kyari ya yi namijin ƙoƙari da ya tashi haikan har sai da ya tabbatar ya mayar da wahalar man fetur tarihi a Najeriya. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da kansa ya saka dawowar matatar mai ta Warri a matsayin manyan nasarori cikin manyan ayyukan da zai irga cewar gwamnatinsa ta yi cikin shekarar 2024. Har ma ya gode wa shugaban kamfanin Malam Mele Kyari da ya jagoranci kamfanin bilhaƙi tare da tabbatar da cewar ya fitar da gwamnatin shugaba Bola Ahmed Tinubu kunya a idon 'yan Najeriya. Ba ma iya Najeriya ba, kamfanin na iya fitar da mai zuwa ƙasashen makwabta. Matatar mai ta Fatakwal da ke aikin tace ganga 60,000 a kowace rana, ga kuma ta Warri da za ta dinga aikin tace ganga 125,000 a kullum, wanda hakan zai tabbatar da wadatar mai a Najeriya. Saura da me, tun bayan dawowar aikin matatar mai ta Fatakwal, farashin litar mai ya fara sauka a Najeriya. Dama ai al'ada ce ta kasuwa, Matuƙar abu yayi yawa, farashinsa na sauka ƙasa warwas. Jinjina ga kamfanin NNPCL da shugabansa Malam Mele Kyari. Godiya ga shugaba Bola Ahmed Tinubu. Tabbas 'yan Najeriya na farin ciki da maraba da wannan gagarumar nasara da kamfanin NNPCL ya samar. Wannan saƙo ne daga 'yan kishin ƙasa.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada ku manta, wannan gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lamba 08096399266 ko 07060859911 domin tallata hajar ku a labarai da shirye-shirye da muke kawowa. Yanzu labaran zai ci gaba. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce bayan cire tallafin man fetur a Najeriya, ya ruɓanya kuɗaɗen da ake aikewa da jihohi sau uku. Idan za a iya tunawa, Shugaba Bola Tinubu ya sanar da daina biyan tallafin man fetur a yayin jawabinsa na rantsuwar kama aiki a matsayin shugaban ƙasar Najeriya. Tinubu ya bayyana haka ne a Abuja a yayin taron masu ruwa da tsaki, wato a taron shugabannin jam'iyyar APC da aka yi jiya Talata a Abuja. A cewar Shugaba Bola Tinubu, bayan wato biyan tallafin man fetur da ake yi ba hanya ce mai ɓullewa a ƙasar ba, domin faɗaɗa ayyuka da za su taimaki al'umma kuma suka ninka kuɗaɗen da suke aikewa da jihohi sau uku daga asusun tarayya. Ya ce wajibi ne Najeriya ta ɗauki matakan da za ta iya gina kanta da kuma tsaya da ƙafafunta. Ya ce gwamnatin tarayya na da isassun kuɗaɗe da za ta baiwa ƙananan hukumomi da kuma kafa hukumar NELFUND domin biyan kuɗin makarantar ɗalibai. Wasu da ake kyautata zaton mayaƙan Boko Haram ne sun kai hari tare da ƙone gidaje a jihar Adamawa. An ƙone gidaje, shaguna da makarantu, sannan ana zargin sun sace kayayyakin amfani. Wato mayaƙan sun kai harin ne ƙaramar hukumar Hong a jihar. Wasu masu wato shaidar gani da ido sun ce lamarin ya faru da misalin ƙarfe 7:30 na jiya Talata, wato na daren jiya Talata. Mai unguwar Kwafri ya ce maharan sun je ɗauke da muggan makamai, sannan suka yi awon gaba da kayayyakin amfanin su. Sai dai ba a samu asarar rai ko guda a harin da suka kai ba. A cewarsa, ba a samu asarar rai ba, sai dai sun rasa dukkanin kayan amfanin su. Rahotanni sun nuna cewar akwai jami'an soji a ƙasa, wato a kusa da ƙauyen wanda suke kusa da Garaha, kuma sun yi musayar wuta da mayaƙan na wasu lokaci. Daga ƙetare kuwa, wato mutane da dama ne suka rasa rayukansu sakamakon hatsarin wani jirgin soji a ƙasar Sudan. Mutane 46 ake zargin sun mutu sakamakon hatsarin jirgin, yayin da wasu da dama suka jikkata. Lamarin ya faru a yammacin jiya Talata yayin da fasinjoji da sojojin da dama suka mutu. Mai magana da yawun sojan ƙasar ya ce jirgin ya yi hatsarin ne yayin da yake ƙoƙarin tashi a filin sauka da tashin jirage na Wadi Saidna da ke yankin Omdurman a ƙasar. Da dama daga soji da farar hula ne suka mutu, yayin da wasu suka jikkata. Jirgin ya faɗi kan gidajen jama'a, lamarin da ya shafi fararen hula da dama. A hukumance ba a tabbatar da dalilin faɗuwar jirgin ba, duk da cewar suna ɗauke da wato yana ɗauke da manyan jami'an soji a cikinsa. A yanzu haka ƙarfe 8:48 na dare, wanda ya kawo ƙarshen labaran namu na wannan lokaci. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir, ni da na karanto labaran, Abubakar Murtala Ibrahim, nake cewa mu kwana lafiya.